السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Malaukakin Sarki shi kaɗai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwar mu wannan lokaci mai albarka, lokacin da muka saba zama mu kanmu karatu a cikin hukunce-hukuncen addinin mu na musulunci tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, haka kuma da littafin Al-Hafiz An-Nawawi, Allah madauki sarki ya masa gafara, mai suna Arba'un Hadith, a cikin wannan masallaci mai albarka a kuma wannan anguwa mai albarka ta Ubairu a garin Gombe. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mana dace da faɗin daidai a cikin karatun da kuma aikata daidai a cikin rayuwa gaba ɗayan tarihi na biyu. Kamar yadda nake roƙon shi Allah madaukakin sarki ya mana gafarar laifuka gaba ɗayansu da zunubai. A sati da ya gabata, karatunmu ya kasance ne a cikin ƙarashe na bayanin hadisi na biyu a cikin wannan littafi. Amma wallahu alam, ina gani an iya da kyau a ce mun ɗan yi wa kanmu ƙarin bayani ko kuma tuntuni a bisa ga kan wasu abubuwa da suke faruwa a dungure a ƙasarmu Najeriya. Kowanne a cikinmu ya sani cewa Najeriya tana fesin abubuwa da yawa na rashin tsaro. Allah madaukakin sarki ya mana sutura. Sa'annan a wayannan kwanakin da muke cikin su a yanzu nan, yani zuban jinin mutane ya ƙaru, ko in ce ya yi yawa fiye da yadda aka saba sani. Yani kisan mutane ya dawo kaman ya dawo ruwan dare. Allah madaukakin sarki ya mana sutura. Kusan kowa a cikin mu bai da cikakken natsuwa akan kansa da iyalansa. Kai kana kan hanya, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, wasu za su iya hayaniyansu, ba ka san abin da ake ba, a zo a far maka. Haka baka gidanka za a iya farwa iyalanka, kamar da duk muka san abin da ya faru a garin Kano. Kuma babu wanda za a yi mutum zai rayu da iyalansa a kowane lokaci. Kuma shi ma idan ya fita ɗin karan kansa bai da garanti a kansa. Masu ƙwacen waya suna nan, akan waya za su kashe mutum. Wayan 50,000, 100, 200, kai har ma wayan 10,000 ma. In sa mutum bai ba su ba, za su kashe shi akan wannan waya ɗin. Suna nan kuma a ko'ina. Haka sauran masu ɓarna na nan kala-kala. So abunda yake daidai, duk lokacin da wata fitina ta taso ko ta yaɗu a cikin al'umma, shine mutane su zauna su yi dubi zuwa ga wannan matsala ɗin. Mene abun da yake kawo ta, sannan mene ne abun da zai maganta. Ba kowa ya ja bakinsa ko me kowa ɗin ƙafansa ya shiru ba. Mana ya duba zuwa ga me abun da ya jawo, yake jawo irin wannan issue ɗin. Sannan me ya zama kuma me mafita ko maganin irin wannan matsalolin. A dunkule, in kai kallo zuwa ga abun da ke faruwa na kisan mutane a Najeriya, a dunkule, duba da yanayin rayuwar mu a ƙasan, za ka samu abu ɗaya zuwa uku a dunkule wanda su ne suke jawo yawan mai faruwar wannan al'amura ɗin. Abu ɗaya zuwa uku su ne suke jawo yawan faruwar abun da ke faruwa na kisa. Kuma a cikinmu gaba ɗayanmu a dunkule, kai, ku daina min wasa. Na kuwa ku fita. A cikinmu almost dukanmu mutane muna cikin masu contribution akan samun wannan al'amura ɗin. Mutum ɗaya, biyu, uku a dunkule su ne wanda suka samar da wannan abin da ke faruwa ɗin.
Na farko su ne gwamnati, tun daga matakin state a matakin ƙasa. Na biyu su ne iyaye. Sannan na uku su ne malamai. Wayannan mutane ukun a dunkule su suka jawo faruwar wannan al'amuran gaba ɗaya. Bayanin yadda abun yake shine, gwamnati, ko mu fara da iyaye, su ne asalin tushe. Iyaye su suka zama sanadin faruwar wannan kashe-kashe ɗin. Me yasa? Saboda iyaye su ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura musu nauyin tarbiyyar yara, nauyin kulawa da mai tarbiyyar 'ya'yansu, imanin 'ya'yansu, zukatan 'ya'yansu, ta hanyar koyar da su abu mai kyau da hana su daga abu mara kyau, ta hanyar koyar da su ilimin addinin Musulunci, da a cikinsu za su gane me za su gane munin irin wannan ayyuka ɗin, yadda ba za su kai zuwa ga wannan ayyuka ɗin ba. So sannan su ne wajibi su koyar da 'ya'yansu mai yadda za su dawo nagari. To iyaye a dunkule da yawa sun yi failing a wannan harka ɗin, da yawan iyaye. Kowa da irin uzurin da ke kawowa, wanda kuma duka ba karɓaɓɓe ba ne ba. Wani na kawo uzurin cewa bai da lokaci, da yawan lokaci abin kenan. Ya shiga da neman abinci da neman waye da waye. Shi bai yi karatu ba, sannan bai damu da karatun yayansa ba, abin da ya dame shi. Bai yi ba, bai damu da yayansa su yi ba. Bai kai yayansa makaranta ba, ko kuma ya kai su makaranta baya following me ke faruwa a makaranta, yayansa da suke yi ba kesinsa ba ne ba. In ya kai su makaranta kawai yana ga ya gama, sauran aikin malamai ne. Malaman makaranta. In ya ɗauki kuɗin makaranta ya biya, yana kamar ya gama komai. Sauran nasu kaɗai, shi bai da komai. Alhalin tarbiyyar 'ya'yanka ba haƙƙin malaman makaranta ba ne ba. Allah ya ɗauki sai wata kuma ya tambayi malaman makaranta 'ya'yanka wasu masu tarbiyya, ba ruwan Allah da malaman makaranta. Kai ka fi an kai zaka musu tarbiyya. Su malaman makaranta taimakon ka suke yi. Ba wani nauyi na an kasa sun shiru ba. To shi ba zai yi ba, ba ruwansa da shi kwana. Ba ruwansa da 'ya'yansa, mai 'ya'yansa ina suke, me suke yi. Sannan bayan makaranta ba abun da ya dame da 'ya'yansa, me suke kallo, me suke ji. Da yawan iyaye sun ɗauki TV da fim a matsayin abun ɗebe kewa kuma abun jin daɗin rayuwa. Ya sawo TV ya ajiye a cikin gidansa, ya samar da wannan abun sunan shi, abun kallon tashoshi kala kala, dish kowa ya ajiye a gida. ‘Ya'yansa da matansa ba su da aiki sai kallo. Su kalli fim ɗin Hausa, su kalli fim ɗin Turanci, su kalli fim ɗin Indiya, su kalli fim ɗin Turawa. Aikin da ake a gidansu kenan. A cikin wannan fina-finan kuma gaba ɗayansu ba abin da ke ban ba tarbiyya. Kaf ɗinsu dukansu gaba ɗaya. Mafi muni ma shi da Hausan da muke gani ba kuma ba shi ya fi kowanne muni a ciki. Saboda shi ana amfani da yaren da kowa yake ji, yaron kake ji 100%. Sannan ana sa kayan da ake sakawa a gidanka da kayan da kake sakawa. So yana ganin wannan yadda ka san kai ne. Ya fa duk abin da yake kallo ake zama ake fara a cikin fina nan zama ke a cikin ƙwaƙwalwansa. Yana kafin lokaci kaɗan yara sun ƙware a ƙarya, sun ƙware a munafurci, sun ƙware a rashin kunya, a fitsara kala kala. Ko ba wasu ne wasu ke ci amana kawo wasu CD a wasu wannan abin kallo a gida. Haka sun masu mata. Fim ɗin Indiya da aka kallo a yanzu, musamman a yanzu, wannan tashoshi ko in ce masu fassara fim Indiyan nan suna cikin wanda suka fi kowanne ɓarna da suke fin kusan yin wannan al'amura ɗin. To da in ka duba yaran da suke kisa, ka duba su ka yara yawanci in shekara mai shekara 14 zuwa 20, 20 da kaɗan. 14 za ka same su yawancinsu zuwa 21, 22. Da yawa suna tsakanin 14 to 18, wannan da yawa su suke kusan mutane. Sai ka duba kalla ɗan shekara 19, 19, 18, 20, 21, lokacin da suka fara waya, lokacin aka fara fassara wannan Indiyan da ake na Hausa. Shekaru 7, 8 a baya zuwa 10.
Lokacin aka fara wannan abun ya yaɗu, iyaye suka kawo cikin gida, ‘ya'yan suka saba da shi. A cikin fina-finan kuma babu komai sai faɗa, sai rashin mutunci, sai magana a shagewa ne, a kashewa ne, ba ka ake cewa ba. So daga nan yaran mu, Allah mana same, suke koyo irin wannan rashin tarbiyya da suke yi. Za ka ji yara suna taɗi fa a layi kamar wasa, wani yaro na magana zai kisa. Yaro ƙarami da kuma zakin fitsari bai iya mai kyau ba. Shekara 13, 12, 13, 14 aka yaro na magana zai kisa. A ina ya koyar wannan maganganun? Me ne ya sa har bakin ya san maganar kisa har zai faɗi ta? Ko yaro mai na yawo da makami. Yaron da ya kashe wannan mawalan just last week a nan garin Gombe, Abdulaziz. Shekara shi nawa ne gaba ɗaya? 15 da suke faɗa. Shekarunsa 15, 16. Shekara 16 a duniya, me ma mutum ya sani? In ba dan samun irin wannan factors ɗin ba. Yani irin wayannan abun da iyaye suke na sakaci shi ya haifar da wayannan abun da ke faruwa. Sannan har yanzu a cikin laifin iyaye shine bayan sun ba su samu yayan su yi karatu ba, ba su samu yayan su zama mutanen kirki ba, ba sa kiyaye abin da suke faɗa gaban yayansu, ba sa kiyaye abin da suke yi, ba sa kiyaye abin da suke kallo a gaban yayansu. Sun bayan yayan suna kallon komai da komai, kuma bayan nan har a yanzu ba sa damuwa da yayan suka shiga suka fita, wai abokan yayansu ba kin su ba ne ba. Ba damuwansa ba ne ba, ɗan sarawa yake abokantaka ba, bai shafe shi ba. Da kowa ɗansa zai yi abokantaka. Shiga inda ya ga dama ya fita, inda ya ga dama ya fita. Ya fa shi kuma mai yaro zai samu abokan da suke neman za su koyar da shi abu mara kyau. Shi a lokacin da ke jin cewa ya saka da haƙƙin da yake kansa, bai san cewa cin amana yi ba. Ma'ana factor na farko asalin dole su ne iyaye. Idan mutum ya zama nagari, ya ƙoƙarin saukar da haƙƙin da yake kansa akan yan yayansa, ya yi to Allah mu da suka shi masa yayansa. Amma idan ya zama babu ruwansa, shi ko oho ne, ko oho ne shi, ba damuwarsa ba ne ba, shine abin da ke samu da irin wannan yaya ɗin. Za su dawo sharri wa al'umma, su dawo sharri wa kansu, su dawo mai ba sa ganin darajar kowa a cikin al'umma, sannan kuma ba sa kimanta kowa da kowa sai abin da yake gabansu. Mana iyaye su ne tushe na fari asali kafin waninsu. Ma Allah maɗaukin sarki ya tambaye su, la shakka zai tambaye su akan amanan da ya ba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan kowa an tambaye akan kiwon da aka bashi. Dukkan ku gaba ɗayan mu mutane masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. In ba gane wannan ba da ya maka umumi, hira ya ce maka ma warrajulu ra'in fi ahlihi ko fi baitihi mas'ulun an ra'iyatihi. Namiji baba mai kiwo ne a gidansa, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Duk abin da aka kalla gidan kuma kyau sai an tambaye ka, kai ba da a ranar kiyama. Ka kawo musu TV sun kama kallon fina-finai, su suna kallon banza da wofi, ina jin waƙoƙi, duk kana zunubin nan gaba ɗaya kanka. Duk waƙar da suka ji, suka kalli ƙarya, kana da zunubi. Suka ji waƙa, zunubi kana kan da kanka. Suka koyi amma ka duka da kanka. Sannan kana cikin wanda suka ci amana da Allah maɗaukin sarki ya baka. Sannan idan aka yi gaba, Allah ya kiyaye mu, suka fara implement abin da suke kowa, abin da ka musu a gidanka. So har a yanzu me zunubi ne ke karuwa kanka. Kuma Allah maɗaukin sarki me zai kama ka laifin cin amana. Bisa daga cikin abun da na manta na ji shi kwanan nan, kwanan nan a Facebook na ga bidiyon ne ko labarin aka na manta nan ku samu ina iya tuna magana. Wani a cikin mutane ya mutu, ya mutu, sai wani ya mafarkinsa, sai wani mafarkin waye wanda ya mutu, wani mafarkinsa yana cikin damuwa, yana in ban manta ba kamar yana kuka, yana cewa ana masa azaba. Saboda me ake masa azaba? Saboda TV da ayan suke kallo a cikin gidansa.
Saboda abun da yayan suke kallo, ya mutu. Ya mutu yana can a kabarinsa. Wani a nan yake na fuskanta tun da suke rayuwa. Yana masa kun cewa tun da ya mutu ana ma azaba, don Allah ya kai masa, ya kai masa, ya kai masa agaji. Me yasa ya ce? Saboda abun da yayan suke kallo. Mutumin ya mafarkin fari ya kawar da kai. Ya sake san mafarki biyu. Ya ƙara kawar da kai, sake mafarki na uku. To wannan lamarin yanzu ya wuce, ya wuce lamarin shekara, ya je bai je binciko me ke faruwa a wannan gidan. Gidan maƙocinsa ne, gun na faɗa namu da gidan maƙocinsa ne. Ya zo gida ya sallama, yara suka fito. Tsakanin da Allah su gaya masa mai suke kallo, me yake faruwa a gidansu. Akwai TV gidansu? Suka ce iya, akwai TV. Amma farko mafarki me a hanyar zama gaskiya. Sai su gaya mai tsakanin da Allah mai suke kallo a TV nan, tsakanin da Allah me yake faruwa. Ita masa suna kallon fina-finan batsa ne. Wa ya sa TV ya ja gida? Babansu da ya mutu. Ya saya musu TV. Me suke kallo a yanzu? Ba za su iya kallo da TV. Ya ja masa mai azaba a kabarinsa. Bayan ya mutu. Sai ta musu gashi gashi ga abun da ga abu ga mafarkin da ya shi abun da har da kalli babansu a ciki. To Allah ya taimaka ma yaran, Allah ya kama masa agaji, imanin ya shiga zuciyarsu, suka ba su TV. Point shine waye ya ja masa? Shi ya ja wa kansa. A lokacin da ka gani ya baya gwaninta, muka ɗauki TV a matsayin wayewa da jin daɗin rayuwa. Alhalin me dammar gida ne gaba ɗaya, sa rusa gidan kake gaba ɗaya. As far as ba zama za ka yi a kalli karatu a cikin TV ba, ko a ji wa'azi ko a ji karatun Qur'ani ba, barin ki za ka yi ana kallon fina-finai, ana buɗe tashoshi ana kallo. Wallahi shi ka sa a cikin kuma ka ci amana, ka ci amana da Allah madauki sarki ya baka. Kamar yadda Sheikh Salih Fawzan yake faɗi. Currently mufti mai babban malami a ƙasar Saudiya, mufti gaba da shugaban malamai duka. Tana daga cikin cin amana shine kawo cin amana da Allah baka tabbata shine kawo TV kaji a cikin gidanka. Ka kawo musu wannan dish ɗin ka ajiye. Saboda haka musu sharri da ake maka da shi a duniya gaba ɗaya ba ta da yayan ka kawo da kanka cikin gidanka. Su da suke yin fina-finai suna da hadafi in za a tarbiyya. Kuma da kanka a cikin gidanka kawo har cikin gidanka ajiye. An cika tarbiyyar yayanka sai ka musu abin da za ka lalata su a cikin gidan kanka. Allah ya mana salama. Farkon wanda suka ja wannan abin da ke wani kashe mutane babu gaira babu dalili a Najeriya suna iyaye. Iyaye ne suka ƙi yin abin da ya kamata su yi, suka ƙi ɗaukar nauyin 'ya'yansu, suka ƙi kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu, kuma suka ƙi wa 'ya'yansu addu'a. Suka suke 'ya'yansu kamar 'ya'yan kaji. Tana gaba suna baya, ko ka ce kamar 'ya'yan agwagi. Tana gaba suna baya, wanda gana ma ya mutu hanya ruwa tafi da shi. So ya ne wajibi ne iyaye sun gyara wannan kafin mu samu kwanciyar hankali. Dole ne in dai iyaye ba su gyara wannan ba, to ba a taɓa zama lafiya ba. Sannan contributing factor na biyu wanda ya fi sauƙi a cikinsu gaba ɗaya, iyaye suna asalin tushe. Wanda yake na biyu a tsakanin su ne malamai. Wani wanda ake nuna da yaɗa sunan malamai masu kwantar da mutane. Na ce malamai, bana nufin gayen malamai islamiyya ko malaman da ake nuna sunan manyan malamai suna ke nufi. Me yasa? Saboda sun da yawansu sun karkatar da gurin karatu zuwa gurin labarai. Gurin labarai da gurin neman karɓo a hannun mutane da neman burge mutane. Wasu kan ma comedy suke da sunan karatu. In zauna a kujera da sunan karatu mutane ka musu comedy. Damuwan shine me? Shine mutane su samu karɓa hannun mutane. Mana sun ci amanan ilimin da Allah madauki suke ba su ƙi da mutane abin da Allah yake so. Hukunta wata addini sun kuma sun kama neman karɓa hannun mutane. Wannan ya jawo mutane mai suke da ƙarancin wayewa akan hukunce hukunce addinin musulunci, ƙarancin ilimi. Mana mutane ba su san muni da haɗarin da ke cikin abubuwa da yawa ba. Saboda malaman ba karatu suke mutane ba, labarai suke ba mutane. Lokacin da na je guri kaza aka kaza, na je guri kaza da wani kaza, wani ya wani kaza, an yi waye kaza, abin da ake kenan. Ko kuma wani kai tsaye ma ka ji gaba ɗaya comedy yake, gaba ɗaya abin da ke. In yana magana yaren ba yaren malamai ba ne ba, ba yaren ilimi ba ne ba, yaren ɗalibai ilimi ba ne ba. Magana ce ta 'yan kasuwa. A gefe ɗaya kuma sai aka ga cikin babin comedy. Suka ce comedy. Kwanan na kalli bidiyon wani a ce a wai lokacin da ake muktarin Boko Haram. Lokacin da ake muktarin Boko Haram. Allah ya ba da gafara. Wai lokacin da ake muktarin Boko Haram, wai malami na tafsiri. Wai sai aka tada bom, bom. Sai ƙaran bom ya mai, Ya zama ya firgita alaran ma. Wai sai Allah ya ce alaran ma, wai mai Allah ya ce? Sai ya ce Allah bai ce komai ba. Ya ga da su da kansa. To kaka wannan wanda sunan malami ke wannan magana da sunan kuma gurin karantar da mutane. A suka cewa wannan cin amana ce. Wannan kuma ba su malamai ba ne ba. Masu yin wannan ba malamai ba ne a cikin musulunci ba, sai dai masu surutu. Gurin kasuwa gurin wasa ba ne ba. Ba gurin neman followers ba ne ba. In za ka yi comedy, ka je ka buɗe account ɗinka a TikTok ka yi comedy ka. Kowa ya san abin da ke nema shine followers tarkatan duniya, shikenan. Ma ba kujerar annabta ba, cin amana ce wannan. Za ka ji abubuwa kala kala in kana bibitan me clip clip ɗin da su za ka dace ba ɗaurawa. Irin wannan ya ja mutane jahilci ya musu katutu a cikin mutane, ba wani abu ba ne ba. Shi ne ya ja wani ya kisa kwanan nan yanzu a Niger ne ko ina ne? Ina ga kamar shekarar jiya shi kuma bayan na Kano din da na Gombe a Niger State. Ya kashe mai? Ya kashe kamar in mama da hada mama sai kashe. Ya kashe ƙannansa. Gado ne akan kuɗin gado. Da ya tashi sai kashe duk wanda za su ci gado. Da mamansa da ƙannansa duk kashe su saboda shi kada ya ci gado. To haka ba abin da zai ja wannan jahilci. Ba yanda za a yi mutum mai guntun ilimi ya wannan aikin. Me yasa? Saboda a ƙa'ida shi na mutunci shi duk wanda ya kashe wannan ya ci gado, ba zai ci gadon ba, za a ba shi gadon ba. In dai mutum iya da gadon wane kuma sai ya kashe wanan, to wannan gadon hana mai za a yi har abada ba za a ba shi wannan gadon ba. Duk inda zai ba za a ba shi wannan gadon ba, ko mai wannan gadon ya haramta masa. Ko da ba ko haida ka yi da gwamnati. Hakan ya san wannan ba zai fara kisan ba. Ba zai ma fara kashe kowa dan ya san ba za a ba shi ba. Ina ce kuɗi ne jawo kisan, ba za a ba sa kuɗin ba. Kaga ba zai kisan ba kenan ba. Me yasa yayi? Shine jahilci. Laifin waye? Laifin malamai. Laifin malamai. Malamai Allah madaukakin sai ya ba su ilimi, amana ce. Su isar da shi zuwa ga mai, zuwa ga bayan Allah madaukakin sai. Allah na cewa mai wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunahu lin-nas. Haka Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya ɗauki alƙawari ga wanda ya bawa ilimi. Me alƙawari shine me? Shine wajibi sai sun yi bayanin ilimin mutane. Su isar da shi zuwa ga waye? Zuwa ga mutane. Wala taktumuna, kada ku koye shi. Mana daga cikin haƙƙin ilimin ne mutane sun ganin wasu wanda suke karatu. Amma kasancewar malamai sun mai da kansu 'yan neman duniya da yawan lokaci, comedy da neman karɓuwa hannun mutane da neman burge mutane da neman waye da waye, wannan ya jawo mutane da ce musu yawa. Karatuka mafi yawan su ba za ka ji karatu akan tauhidi ba da yawan lokaci ba, ba za ka ji karatu akan tsantsan hujja guda addini mai da karatu akan tarihi, ko ka ji karatu akan ladubba, haka za ka ji ladubba adab, ko ka ji karatu wani lokaci in an yi in an samu maganin je cikin azkar. Amma asalin abubuwan da su ne asalin ilimi, lubbul mawdu na ilimi da ake buƙata, ba za ka gano shi mafi yawan lokaci ba. Su kuma na daga cikin me? Na daga cikin sauka akan tafarki mai kyau da wanda ake ce malamai suka yi. Haka kuma a cikin wannan akwai shigan wasu su da yawa da ba su taɓa suke ƙonewa sakansu a cikin me? A cikin abun da ba za su iya shi na ilimi ba. Mahallin sa shine akwai laifin malamai a cikin ishin da ke faruwa. Akwai malamai duk lalacewa don za su samu mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu za su wari karatu da a gaya musu abin da za su gyara ba da su ba. A cikin za a samu ɗaya, biyu, uku da za su aiki da shi, za a samu wanda za su aiki da shi. Bare yanzu ana isar da sako mai ta media, social media. Da an yi karatu aka ɗauki karatu misali a nan yanzu zai zaga ko ina a duniya. So wanda bai taɓa sanin garin gama ma zai gani zai ji, wannan ma ba Najeriya zai kalla zai ji. To za a samu da yawa da me za su implement a gidansu, a cikin sai ana gyara kaɗan kaɗan. Amma idan ya zama karatun labarai ne da surutu ne da neman karɓuwa a hannun mutane da neman burge mutane, idan ana cewa wani ya samu karɓuwa, wai wani ya samu karɓuwa ne kan wani tumatur. Yani abin da ake buƙata shine mutane su karɓi gaskiya, su bi gaskiya, ba wai samu karɓuwa ba tallan kai ake yi ba, ba wai tallan kai ne ake ba. Karantarwa ko harkar ilimi ba haka shi neman karɓuwa gun mutane ba, neman karɓuwa ake gun Allah madauki sarki, ba gurin mutane ba. Mutane su abin da ake buƙata shine me su fahimci addini su yi Allah ibada, shikenan. Su amma da ke an sauka kan hanya da yawan lokaci sai za zama mai an tafi wani babi daban, wanda kuma daga cikin abin da yake haifa mara kyawu shine abin da muke ciki. Ma'ana ana buƙatar mai gyarawa a ɓangaren nan. Sai na uku wanda kuma a ciki ya fi kowa laifi shi kuma na uku ne gwamnati.
Su ne wanda Allah ya ba wa ƙarfin mulki a hannun su, suka kowa laifi akan abin da ke faruwa. Wasu Allah madaukakin sarki zai fara kama akan duka har biyun bayan, har biyun bayan ma. Su Allah zai kama akan iyaye, su Allah zai kama akan malaman. Masannan ya kama su akan masu laifin har a yanzu. Me yasa? Saboda ita gwamnati, ita Allah madaukakin sarki ya ɗora mata nauyin kula da addinin mutane. Malamai, Allah madaukakin sarki ya ɗora masa haƙƙin mai isarwa bayani. Amma ita gwamnati kuma ita aka ɗora nauyin mai ita karantar da kowa, kowa ya zama mai ilimi, ya san addini. Wannan wajibi ne akan gwamnati. Ma'ana ta samar da makarantu da za ka addinin musulunci. Ta ɗauki nauyin masu karantarwa da masu neman ilimi su karantar. Ta ɗauki nauyin malamai da su karantar, da su karatu su karantar. Idan ba ta yi wannan ba da fari, ta ci amana da Allah madaukakin sarki ya bata. Kuma rashin wannan da shi mai sun samar da wani abubuwan gaba ɗaya. A Najeriya in ka ji gwamnati ya makaranta da makarantar boko ne, duk mun sani. In na taimaka makaranta ɗaya da aka gina gwamnati gina na Islamiyya mai ba za ka samu ko ɗaya ba. A faɗin Najeriya wataƙila gaba ɗaya ma inda ka sani. Misali in kana cikin garin Gombe na ce na ne makaranta ƙwaya ɗaya da gwamnati gina na Islamiyya. Idan ka kai shekara 50 ko 70 a garin Gombe, da wahala ka makaranta ƙwaya ɗaya. Kaf kaf garin nan gaba ɗaya. Amma aka ce makarantar boko, kowane anguwa ma akwai. Wannan anguwan ma akwai ƙwaya biyu na gwamnati. So wannan na da cikin cin amana da suke yi, da Allah maɗauki sai ɗaura musu. Duk wanda ya yi mulki, kuma sannan bai samar da za ka tara addinin musulunci wa mutane ba, ya ci amana da Allah maɗauki suke ba shi, kuma Allah sai ya kama shi. Duk abin da ake yi, mutane suke da ɓarna, sai Allah ya kama da shi. Malamai abin da suke taimakon kawai suke yi, amma wajibi na kansa wanda mulki ke hannunsa. So gwamnati ta yi abandoning abin da shafi addini, ba ruwanta da shi. Shi kuma addini shi ke ba mutum tarbiyya, ya sanya masa tsoron Allah a zuciyarsa da zai hana shi laifi da kansa, ko da ana ganin shi ko ba a ganin sa. Sai aka manna shi da tsarin constitution ɗin shi ne wanda yake amfani da turanci. Duk laifin ka aka baka turanci a kotu, shi ke zaka ce an wanke gawon. Kuma ana koyar da kai cewa a nan duniya, iya duniya ne ka babu lahira. Mana inda ka zo ka wuni a kotu, shi kenan case ya kare. Shi kuma addinin musulunci za a koyar da kai cewa me in ma an yi a duniya rage maka nauyi aka, in ba a duniya ma yana can a lahira. To ya ba za ka yi da kanka ba. To su babu wannan a cikin me, a cikin harkar su. Sun ki samar da wannan ya jawo mai laifi yawa a cikin mutane. Sannan ƙari bayan wannan shine mafi muni shine bayan sun ba da ƙofar da za a yi laifi, kuma ya suka dawo mai, sai suka dawo kuma suka ƙi, ba sa yanke hukunci akan wanda suke laifi sai kaɗan. Mutum sai ya kashe mutum, a tafi kotu a yi turancin ba, ya yi testifying cewa ya kisa. Ya yarda da kan cewa ikirarin cewa ya kisa din. Amma duk da haka kuma sai mai, duk da haka kuma sai kalli ba yanke masa hukuncin ne da za ta da shi ba. Ba za su ga shin ba. So wannan ya jawo mutane su kisa. Da ya sai idan ya kashe ba za a kashe shi ba. Allah madauki suke cewa mai walakum fil qisasi haya. Allah ce idan kuka yi qisasi ko kashe wanda ya kashe, to za ku samu rayuwa mai kyau. Mafhum mukhalafa, sabanin wannan shine mai idan mutum ya kashe ko ya kashe shi, to za ku rayuwa mara kyau cikin kunci da rashin kwanciyar hankali. Mara wanda muke kenan. Mutum zai kashe mai sai a ce za a shi, an shi a prison har ƙarshen mutuwansa, kuma an san kisa yi. Ko kuma idan ya kashe ma, amma yanke masa hukuncin sai a ƙi implementing, sai ya shekara 10, shekara 10 shi a prison, ya jiran kawai sa hannu ƙwaya ɗaya. Wannan ya ja wani ma zai kashe wani a gefe, wannan ma zai kashe wancan a can gefe. Ko da sai idan ya kashe ma mai ba abun da za a yi masa, ko da a samu wannan gaba ya ce ya yafe masa kamar yadda ake yi. Wannan gaba ɗaya cin amana ce, kuma shi ne ƙashin bayan abin da ya haifar da abin da ake yi. Shi ne ƙashin baya number one da ya haifar da abin da ake yi. Kuma matuƙar ba mu gyara wannan ba a Najeriya ba, to ba wanda ke da cikin tsaro a Najeriya, komai girman ka, kowaye ne kai. No matter how kana ga an tara maka security, da su karan kansu za a yi amfani a kashe ka. Sannan akwai lokacin da zaka wani aka zauna mai babu su.
Muhallin sa shine mai abin da ya jawo wannan abubuwa, wayannan abubuwa ba ku su ne a dunkule: sakacin iyaye da mai ce yani sakaci ko sauka a layin wasu ko da yawa daga cikin masu nan malamai masu kantarwa. Sannan mafi muni shine gwamnati ta ƙi kulawa da addinin mutane, kuma ta ƙi yanke hukunci akan wanda ya laifi. Ya kace kare bayan mutane a dunkule shine su kuma abin da suke a gefe da duk wanda ya kisa, ya kashe mutum, ya taka mutum amma da ya kashe kuma ya ce ai Allah ya kawo ya fi masa. Dan mutum ya zo shi ya saka sako mota, birki babu kyawu, ko kuma yana gudu da ya wuce iyaka, ya taka mutum wani, sai a ce Allah ne ya kawo ta yafi masa. Ko ma mutum ma wasa ma yake da mota, a ba wa yara mota, wasu wasa da mota, yara su ɗauki mota, mutum zai saka mutum ya mutu, sai a ce wa Allah ne ya kawo, kaddara cewa an yafe. Wannan ma na da cikin rubutun fata na kisan mutane babu ne, babu wannan, babu dalili, babu dalili. Mu ya saba shari'a musulunci. Allah madauki saki ya fi kowa tausayi, ya fi kuma kowa son bayi, kuma shi ta kashe wanda ya kashe, ko kuskure ka yi za ka biya haddi. Sai muka ce sai muka kama yafi a kowane lokaci, ya zama mai sai ya zama mun ajiye wajibi da Allah madauki sarki ya so a yi wannan, kuma ya ba da damar da ake kashe mutane. Amma inda a ce idan mutum ya saka mutum da mota ya kashe shi, za a ce ya biya haddi, da ba wanda zai taka wani. Ya za ka yi shekara guda baka ji cewa an yi accident ba? Ba abun da za a yi. Abun da ya jawo aka ta accident shine dan mutum ya kashe, ba a sa shi ya biya diya, ba a kashe shi, ba wani abu ne ba. Inda idan ya zo kashe mutum ya taka shi a mota ya kashe, da baban shi da shi da bafanin za su biya diya, da za ka yi watanni baka da accident ko ƙwaya ɗaya ba. To duk wanda ya ba da diya ƙwaya ɗaya, family da suka biya diya ƙwaya ɗaya, wannan family a cikin family an daina ga cikin har abada. Ka imagine diyan mutum ƙwaya ɗaya a yanzu almost 900 millions. A yanzu nan da ke magana, diyar ran mutum ƙwaya ɗaya musulmi a naira kusan miliyan 900 ne a yanzu. A gaya min wani family za su biya wannan kuɗin kusa da su da a ce a tawo da wannan family da kuɗin babansa da mamansa da kakansa da babansa kasu da wahala a biya wannan rayin ƙwaya ɗaya. Ma'ana za a karɓe komai nasu, fara rayuwa daga zero, kuɗin bai ƙara da biyu ba. To waye zai ga an yi ɗaya wannan shi yadda ɗansa zai sake yi? Wani mutane zai yadda ya kalli an talauta Alhaji wani ya dawo zero, sannan shi yadda ya ba da mota an wani ya taka wani? Abin da za ake shine me? Shine in an kashe mutane, mutu Allah ne kawo, na mutum mun yafe. Wannan ba daidai ba ne ba. Sannan gwamnati ba ta enforcing a biya diya ba, ita ma ba ta biya diya asali kanta tukunna, nan ba ta sa a biya ba. Wannan suka haifar da mai jinin mutum ya da abun wasa a Najeriya. Amma matuƙar ba a gyara wannan abubuwan ba, ba za a daina abin da ke a Najeriya ba. Matuƙar idan mutum ya kashe, ba za a kashe shi ba. Idan mutum ya ganganci taka mutum, ba zai biya diya ba, ba za a kashe shi ba, za a bar shi a ce Allah ne ya kawo. Ba ran da za a samu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Wannan sai shine me? Shine wannan abun da suke faruwa sakamakon ne abun da muka yi yanzu, san jarabawa ne muka yi yanzu, zuwa ne yake zuwa mana muke ganin sa, ta yadda kowa bai da cikakken tsaro a kansa. Ma wajibi shine me? Wajibi shine akan mu gaba ɗaya mu gyara. Wajibin gwamnati shine me? Shine ta kula da addinin mutane, sannan kuma ta yanke hukunta akan duk wani wanda aka kama shi da laifi irin wannan. Duk wanda aka kama shi ya zubar da jinin mutum musulmi, a kashe shi. Duk wanda aka kama shi ya yi ganganci ya taka mutum ya mutu, ya biya diyya. Mafi karanci kenan, ba magana yafewa. Baya halarsa a yafe mutumin da ke gangancin kan mutane, baya halarsa wannan musulunci. Ana yafe wanda ba ganganci yake yi ba, an san shi mutumin kirki, baya gudun da ya wuce iyaka, sannan yana kula da lafiyar abun hawansa. Sai abu ya zo ya faru, a dukkan alamu yadda abin faru mai kuskure aka yi. Ta irin wannan shi ake magana, amma ana so a yafe masa. Ma ba wanda ke sabanin wannan ba. Ya shigo cikin gari yana gudu kamar jirgin sama da ya tashi. A hanya ya san ya zo Ƙauyukan mutane, ya san ƙauyuka ne a gudu a cikin hanya, zai crossing ƙauye, amma ba zai rage gudun motarsa ba. Ya san guri kaza a hanya wannan guri mara kyawu ne, amma ka tafi gun da gudu. Ya san guri kaza ba a kallon motar da take gaba, kamar ina hanyar yau da kuma ba za ka ga motar da take zuwa ba, amma ba zai rage gudun ba, haka zai tafi da gudu. Ma'ana da gangan yake yi. Ina wannan baya halarta ya yafe masa. Amma a sarance a musulunci ya halatta gwamnati ko kun yafe, gwamnati ce bata yafe ba. Dan jinin mutum ba haƙƙin mutum da ne ɗaya da ƙarshen jini ba. Jinin mutum musulmi ba haƙƙin kawai ya samu a cikin jininsa ba a musulunci ba. Akwai haƙƙin mutane gaba ɗayansu wanda gwamnatin ne za su kan kara wannan interest ɗin. Ya fa ko iyaye sun yafe, gwamnati na damar ta bata yafe ba, kuma sai an biya. Ma'ana idan muka yi wannan, to insha Allah kuma zai zame kuma zai da tarihi. Iyaye su da kafin iyayen su sai bai tarbiyyar iyayensu, sannan su yawata musu addu'a Allah shiryar da su. Sa'annan gwamnati ta yi saka wajibin da ke kan da malamai masu yi nasu. In dai muka wannan ƙwaya uku, insha Allah al'amura za su gyaru me a cikin ƙasar mu. Ya roƙo Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana. Kai ne za mu ƙasa insha Allah hadisin da muke karantawa da muka zai a kansa. Nake shine hadisi na biyu. Al-Hafiz An-Nawawi, Allah madaukakin sarki masa gafara, yake cewa al-hadithu ath-thani, hadisi na biyu, an Umar radiyallahu anhu aidan, daga Umar Allah ya kara masa yadda har yanzu, mana shi kawo hadisi na biyu ɗin yanzu ma. Qala, yake cewa bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawm. Yace wannan wata rana ina zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, iz tala alaina rajulun, sai wani mutum ya bayyana mana, ya bayyana gare mu, shadidu bayadi thiyab, mai tufafi fari tas, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi, gashin shi ne bakin babu dotti, la yura alaihi asaru safar, babu alaman cewa daga tafiya yake a jikinsa, kayan shi fari tas, kayan sa kuma mai bakin babu dotti, babu kura. Wala ya'rifuhu minna ahad, haka cikin babu wanda san shi, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har zauna mai kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, sannan ya ringina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafukansa kan gwiwoyinsa. Wa qala, yake cewa ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni an islam, kamar labarin menene musulunci, ma'ana kamar bayanin me ake nufi da musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islam an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki kadai, da gaskiya sai Allah madaukakin sarki shi kadai, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wa tuqima salata, sannan ka yi sallah, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka ba da ka azumin watan Ramadan, wa tahujja albaita, ka aikin haji, idan istata'ta ilayhi sabila, in ka samu ikon yi. Qala sadaqta, sai mala'ikan ya ce sadaqta, Jibril ya ce sadaqta. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, kace sai muke mamakin sa, yana tambayar sa kuma yana kuma cewa mai ya faɗi gaskiya. Qala, sai ya ce Umar ya ce kenan, fa akhbirni an iman, sai shi gaban labarin me akan imani. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billahi, shine ka iman da Allah madauki sarki, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, ka imani da kaddara mai kyau ninsa kuma mara kyau ninsa, alkhairinsa ko sharrinsa. Daga nan muka tsara satin da ya gabata. Kai tsaye insha Allah za mu rora daga nan ne. Yace ka ban labarin mai imani. Bayanin ya gabata cewa imani shine abin da baki ke faɗi, haka zuciya take ƙudurcewa, kuma gaban jiki suke aikatawa. Yana ƙaruwa da yau Allah madaukakin sarki biyayya, yana kuma raguwa da sabawa Allah madaukakin sarki. Ma'ana wannan shine ma'anar imani a musulunci. Qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih yazidu bil ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Imani shine abunda baki yake faɗi, haka kuma zuciya take ƙudurcewa, sannan kuma gabbai suke aikatawa, Haka kuma yana ƙaruwa da aiki mai kyau, yana raguwa da laifuka. Ma'ana imani sai an samu faɗin shi a baki, baki sai ya ce mai la ilaha illallah ko kuma ashhadu an la ilaha illallah. Idan baki ya faɗi wannan, mutum bai zama musulmi, ba zama mai musulmi, haka bai zama mumini. Ko da zuciyar ta yarda da ma'anan wannan kalma din, in dai bakinsa bai faɗi ba, so baya zama cikin musulmai. Kamar yadda ya gabata a karatu, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, lokacin da mai a cikin rayuwarsa akwai lokacin da ke cewa mai ya san cewa addinin da Muhammad yake kai, dan Muhammad ɗansa kenan, addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kai shi ne gaskiya. Amma abin da yana shi imani shine mai tsoron maganar mutane, ka a soke ya ce ya ba addinin kakannu da iyaye. Point shine mai ya san cewa gaskiya shine musulunci, amma mai bai musulunta ba. Zuciyarsa ta yadda, amma wakil bai faɗi ba, ya fa baya cikin musulmai. Yasa har lokacin da ya zo mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gunsa, ya same shi yana cikin mai mutuwa. Ita masa mai ya am, qul la ilaha illallah. Ita masa ya baffana, ka ce la ilaha illallah. Lucas ya faɗa wancan magana baya, ya san wancan magana baya dai, amma yanzu na neman mai shi musulunci da faɗin la ilaha illallah ba da wannan abun da ke zuciyarsa kaɗai ba. Ya ce ka ce la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Kalma ce wacce in ka faɗe ta zan tsaya maka amma Allah in kare kanka ka mutu kana musulmi. Sai a gefensa akwai abokanayensa mushrikai, ina ta masa yanzu zaka ba addinin kakanninka, babar kakanninka da iyayenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita masa wannan magana da shi ma suna yawaita masa nasu. Har da kashe ce mai yana kan addinin iyayensa kakanninsa ya mutu. Ya mutu mai ba musulmi ba. Ana fahimci shine mai da bai faɗi ba bakinsa ba, bayan ya san su sun sai da ya bai zama musulmi ba. Haka Fir'auna ma yake. Fir'auna ya san cewa Annabi Musa annabi ne daga Allah madauki sarki. A san ba sai da yake kuma sama magaraci ba ne ba. A lokacin sai da wannan. Amma mai bai dai iman da shi ba kisa bai faɗi kamar ya imani ba. Yasa Allah yake cewa akan Fir'auna, ya ce da shi mutanen Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Allah ya ce wajahadu biha, Fir'auna da mutanen sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Allah madauki sarki. Bayan sun san cewa Annabi Musa gaskiya yake faɗa zuciyarsu, sun san da zuciyarsu, amma bakin sa yake faɗi. Allah ya ce wastaiqanatha anfusuhum, zukatan su Fir'auna da mutanen sun yarda cewa Annabi, sun san cewa Annabi Musa gaskiya ne. Don cewa Allah madaukakin sarki shine ubangijin bauta ba da ba Fir'auna ba. Sun tabbata a zuciyarsu. Amma su ba masu bakin su na faɗi mai tsawanin wannan. Bakin shi ya ce mai ai ya ce mai ya ce ana rabbukum al'ala. Sai idan ma akwai Allah to ni ne babban Allah, ina sama da shi. Amma zuciyarsa kuma mai wasaiqanatha anfusuhum duna uluwan. Zuciyarsa ta yarda cewa Allah mai ta tabbatar cewa Allah shine an bauta shi ɗaya. Kuma shi ya ta tabbatar masa, sai tabbatar masa cewa ba Allah ba ne shi ba. Amma bakin sa kuma ya ƙi karɓa, da ya fi bai zama cikin musulmai ba. So imani mai shine abun da mai zuciya ta ƙuduce, baki kuma ya faɗe shi. Sannan da abun da gabbai suke aikatawa, misali sallah, azumi, hajji and so on, yana ƙaruwa da aikin lada. Idan mutum ya abun da Allah maɗaukakin sarki yake so yi, shi da kansa yana jin cewa imanin yana ƙaruwa, ya sani. Haka yana raguwa da laifi. Yasa Allah ke cewa mai wallazi wa yaziduhum walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah ya ce walladhina ihtadaw, wayanda suka yi imani, suka shirya, suka bi tafarki mai kyau, ma'ana suka imani da bakin su da zuciyarsu, da bakin su suka aiki mai kyau kuma, Allah ya ce zadahum hudan, sai Allah ya kara musu shirya bis karuwan imanin su, wa atahum taqwahum, ba su kuma kariya daga abin da su tsaro na me na azaba. A dunkule imani shine me shine wannan kamar da muka karanta. Haka mun karanta cewa iman da Allah madaukakin sarki ya ƙunshi farko cewa mai imanin cewa Allah madaukakin sarki rayayye ne, bai da farko bai da ƙarshe. Aka imanin cewa Allah madaukakin sarki shine kaɗai ke halittar komai da komai. Dukkan abin da ba Allah ba ne ba wani ne Allah madaukakin sarki, kuma Allah ne ya halicce shi. Allah na cewa mai in kullu man fi samawati wa man fil ardi illa ati rahmani abdan. Allah ya ce ba wani abu a cikin sammai ko a cikin ƙasai face me ba wani Allah madaukakin sarki shi karansa. Allah ce laqad ahsahum wa addahum addan. Allah madaukakin sarki ya san Adadin su gaba ɗaya, dukkan adadin bayi gaba ɗaya. A cikin bayi har ƙasar da muke tafiya akan Allah sannan mun ƙasa adadin ta gaba ɗaya dukkan duniya. Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum addan. Allah ya kiyaye su, ya lissafa su, ya san lissafin kowanne a cikin bisa diddigi, kowanne a cikin gaba ɗaya. So imanin cewa dukkan abin da ba Allah ba ne ba, Allah ne halicce shi, ba Allah ne Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai alhamdulillahi rabbil alamin. Alalamin ya dukkan abin da ke ba Allah ba ne ba, dukkan bawa na shi alam shine alam. Allah ya ce mai godiya gaba ɗayan ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci dukkan abin da yake halittu gaba ɗaya, kuma wanda yake shine abin bautan dukkan me, dukkan halittu. So bayan wannan ta ƙunshi me? Iman da Allah ya ƙunshi mai, ya ƙunshi kaɗaita wa Allah madaukakin sarki shi kada ibada, bauta masa shi kaɗansa banda wani sa a cikin halittu kowa wannan wani. Sawan mala'ika ne shi, annabi ne shi, salihin bawa ne shi, waliyi ne, kuma waye ne shi, babu wani wanda cancanci a masa bauta sai Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. So iman da Allah madaukakin sarki ya ƙunshi mai bauta masa shi kaɗansa banda bauta waninsa, ko da waye ne wannan wani. Haka ya ƙunshi me? Ya ƙunshi imani da cewa Allah madaukakin sarki da sunaye kyawawa madaukaka da sifofinsa mai madaukaka wanda suke mai suka cancanta da girman masa ɗaukansa, kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce. Haka wa mala'ikati, da imani da mala'iku Allah madaukakin sarki ya ƙunshi bayanin cewa Allah madaukakin sarki ya halicci mala'iku ne daga haske, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi. Allah ya halicci mala'iku ne daga haske, ya halicci ɗan adam daga me? Daga ƙasa, ya halicci shaidanu kuma aljanu daga mai? Daga wuta. Duk wanda ke mutum ne, asalin shine mai, shine ƙasa, ba haske ba. Mala'iku suna asalin su mai haske, aljanu kuma asalin shine mai, shine wuta. Yasa shaidanu aljanu suke tafiya jikin mutum mai kaman jini, kamar yadda kake kallon wuta tana ce yayi yawa, zaka sama ta yana kaman mai, kaman na rawa. Dan shi aljani idan ya riƙe ɗaya ta da shaddin sa yawa, ya dawo kaman wuta inda asalin sa yake. Da wannan ke samun damar shiga jikin mutum. Mutum idan baya azkarai, baya addu'a. So duk wanda ba mala'ika ba ne, asalin shine mai, shine ƙasa, laka, ko kace ƙasa da gule, kamar sauran mutane gaba ɗaya su. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata, ba da haske Allah madaukakin sarki yi shi ba, sannan ba wai shi haske ba ne ba, shi mutum ne kamar sauran mutane, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗi. Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, ka ce musu ni mutum ne kaman ku, mutum ne irin ku. Abin da ya bambanta da ku shine ni yuha ilai, ana min wahayi, ko ba muku wahayi. Amma me, mutum ne kaman sauran mutane, da fa yake cin abinci, yake jin yunwa, yake ciwo, duk mun san wannan. Yana cin abinci, yana jin yunwa, yana kasuwa, yana cin bashi, yana waye, yana waye, yana ila akhirihi. Saboda me? Mutum ne shi. Amma mala'iku me? Mala'iku ba sa ci, ba sa buƙatar sha. Saboda su Allah madaukakin sarki ba irin haka mutane musu ba. Sannan imani da mala'iku kun cewa imani cewa mala'iku me? Mala'iku ba a ganin su a duniya, alamun ghaibi. Mala'iku su me? Wata duniya ce ta gaibu, ba ma gani. Matuƙar ba mutuwa za mu yi ba. In dai ba mutuwa za ka yi ba, so za ka kalli mala'ika ba. Duk abin da ka gani da yawan kan nan kalle shi ka gane shi, sai dai kalli mutum irin ko kuma kalli aljani idan ya dawo mutum, ba wa mala'ika ba. Mala'iku mutum baya ganin sa a cikin wannan duniyan sai lokacin mutuwarsa kadai. A lokacin da Allah madauki suke zai saka wasu mala'iku, Allah ya ce mai hatta idza jaa ahaduhum maut tawaffathu rusuluna. Allah ya ce sai idan mutuwa ta zo ɗayan mutane, sai mai mala'ikun mu su kiransa. A lokacin da na kalli mala'ika, lokacin da mai zai mutu. Amma dai ya kalli mala'ika a siffa mai kyau, ba ya zama zai tsitsa aljanna kenan, Allah sanya mu a cikin su. Ko kuma kalli mala'ika a siffa mara kyau, wannan kuma zai tafi kenan. Amma kafin nan, ɗan adam ba zai kalli mala'ika a duniya da idonsa ba, kamar yadda ma ɗan adam ba ya kallon ko da aljani, amma zai ne aljani. Sai dai me, Sai dai a matsayin mutum, ko idan ya juya kuma wata halittar daban, kuma dabba kuma ya kalli dabba. Amma a matsayin na aljani, ɗan adam baya iya kallon wannan. Haka su ma mala'iku, Allahumma ya zama annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin hadisi cewa me ya kalli mala'ika Jibril halittarsa na mala'ika. A ina? A garin Makka in ban manta ba. Ya kalli shi a kalli a halittar na mala'ika. Ya ce me ya kulle sararin samaniya sama gaba ɗayanta. Shi ɗayansa me? Shi ɗayansa da ya bayyana a mala'ikansa ya kulle duniya gaba ɗayanta. Kaf ɗin sama. Haka kuma shi ne kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu a sama ta sama ya sama sama ya sama ta bakwai. A gurin da aljanna take. Shine Allah ya ba mu labarin cikin najmi yake cewa wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Lalle lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kallon mala'ika Jibril kallo na biyu, ɗaya a ƙasa ɗaya a can sama. Kallo wani lokaci gari na ƙarshe, nazlatan ukhra inda Sidratul muntaha, a gurin magariya da take mai magariyar da take magariyar take wa. Mana magariyar da bishin magariya ce wanda daga cikin Allah ya fitar da kayan mutanen aljanna inda ya fita cikin hadisi. Sannan mala'ika Jibril nan ne iya gurin da Allah ya ba izinin zuwa, baya wuce wannan gurin. Sannan ana ake kawo mai ayyukan bayi. Allah ya ce indaha jannatul ma'wa, a wannan gurin ne mai aljanna take, a mai a sama ta bakwai. Yani muhallisa shine mai imanin da mala'iku ya ƙunshi mai cewa mai Allah ya daga haske, sannan su wasa laifi ba sa wa Allah madaukakin sarki. Ya ƙunshi imanin da mala'iku da sunayensu wanda Allah ya ba mu sunansu, kamar mala'ika Jibril da sunansa da kuma aikin shi, kamar shi ne ke sako da wahayi. Ba wanda ke kawo annabawa wahayi sai Jibril shi kadai, duka annabawa gaba ɗaya su. Haka imanin da misali mala'ikan da Allah ya wakilta da mai da ruwa da abincin mu da gaba ɗaya shine Mika'il. Wannan shi maza Mika'il Allah ya ce mai wal man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Mikal, Mika'il. Allah ya sanya wa suna mai Mika'il. So imanin da mala'ika Mika'il da sunansa da kuma aikinsa. Aikinsa shine kulawa da dukkan abin da shafi rayuwa, abin da muke ci muke rayuwar nan gaba ɗayansa. Shi Allah ya fawwada kulawa da wannan harka din. Haka imani da waye? Da mala'ika wannan Israfil. Israfil a Isra'iliyat na ta masa Azra'il. Israfil wanda Allah ya wakilta da me? Da ƙaho. Wanda ƙaho ne Allah ya bashi, in ya busa shi kowa zai mutu. Kowanne a cikin halittu kaf zai mutu. Haka dan ya busa kuma kowa zai tashi. In ya busa an faɗi shine za ta da ikama kenan. Kiyama ta tashi, afwan, kiyama ta tashi. Ya Allah ke cewa nufikha fi sur fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah ce za a yi hura a cikin ƙaho, dukkan abin da ke cikin sama da sai su mutu. Sa'iqa ma na mat, duk sai su mutu. Allah ce illa man sha Allah, sai kada wanda Allah ya dama na zai mutu ba. Malamai suka ce a cikin sa akwai mai mala'ikan shi da ke hura kahon. Dan bayan nan sai mai sai Allah ya masa wani ƙara hura bayan wani lokaci. Inda Allah ta thumma nufikha fihi ukhra, sannan a sake hurawa a cikin kahon. Fa idahum qiyamun yanzurun, kowa ya tashi cikin kabari, kowa da ya mutu. An mutu, ma'ana an gama duniya kenan. Hurawa na biyu kuma ana tashi shi kenan kiyama, an tafi lahira. Fa idahum qiyamun yanzurun, kowa ya fito yana kallo. Nan kuma sai mala'iku su me su kora mutane zuwa filin kiyama. So wanda Allah ya mu labarin su ayyukan su iman da su irin haka. Wanda Allah bai gama su ba kuma shikenan sai mu iman da su. Misali mala'ikan da yake kulawa da me, kuma mala'ikun da suke kulawa da me, da kowanne adam a matsayin ka na mutum. So Allah ka da jinka da ganinka da waye ɗinka da waye duka. Su wannan su ne suke kulawa da kai a matsayin ka na mutum. Ba kuma ka ganin su. Sannan akwai wasu kuma da wannan Allah wannan wayannan mai sunan su ne ba sai da sunan wayannan ba. Akwai kuma wasu daban masu rubuta mana ayyukan mu da muka san su, kowa ya san wannan. Kowanne adam yana da mala'iku ƙwaya biyu da Allah ya rubuta masa. Wanda aikin wannan mala'iku ƙwaya biyu shi ne rubuta aikin da kake yi. Ɗaya a gefen dama, ɗaya a gefen hagu. Na gefen daman ka aikin lada rubuta kula da abin da kai. Wannan kuma in kai laifi rubuta maka zunubi abin da kai. Wayannan mala'ikun daga lokacin da aka haife ka, mala'ikan da ke rubuta kula da ya rubuta kula da ka. Mai zunubi kuma da ka balaga zunubi ma ya fara tafiya, ba za su jira aikin da bai ka mutu. Da ka mutu aka zo filin kiyama, Sai su biyo ka da littafinka. Allah ce wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai Allah ta za su zama ranar kiyama ma'aha sa'iq, tare da ta akwai mai tuwa ta mala'ikan da ke kada ta tafi ranar kiyama, wa shahid, da kuma mai shaida a kanta, shine aikin da ta yi. Mala'ikan yana da tafi da ita mai da ayyukan da ta yi, bisa wani mai tafsirin malamai. So ne imanin mala'iku ya ƙunshi wannan. Sannan wanda bai imani akan mala'iku baya cikin musulmai. Wanda ya ce ba mala'ika, mala'ika na abin da Allah ta mutu a cikin Qur'ani, ya fita me? Ya fita a cikin musulunci. Haka wa kutubi, da imanin da tafi Allah madauki sarki, wanda sun ƙunshi mai imanin cewa Allah madauki sarki shi sabbar da su gaba ɗaya ga mala'ika annabawa, wanda ya ba mu labari a cikin Qur'ani da wanda bai gaya mana ba. Sannan imanin cewa duka littafin nan gaskiya ne, babu ƙarya a cikin su. Sannan imanin cewa manu Qur'ani me ya shafe su gaba ɗayansu. Qur'ani ya zo da ƙarshe a shafe mai littafan da suke kafin shi. Ne Allah ke cewa wa anzalna ilayka kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min kitabi wa muhayminan alayhi. Allah ya ce wa muhayminan alayhi, shi Qur'ani shine wanda ke da spirit akan dukkan sauran littafai gaba ɗaya, dukkan su ya fi su, duk ya shafe su. A dukkan abin da baya cikin sa baya saukar da shi, da baya cikin musulunci, baya kuma cikin shari'a, sai iya abin da ke daidai da abin da ke cikin shi. Haka wa rusul, da iman da manzannin Allah madaukakin sarki gaba ɗayan su. Duk wanda bai iman da gaba ɗaya a cikin su ba fita a cikin musulunci. Haka wal yawmil akhir, iman da ranar kiyama. Iman da ranar kiyama ya ƙunshi imanin cewa Allah madaukakin sarki mai ya sanya wata rana kwaɗe da zai sakamako wa mutane gaba ɗaya, halittu gaba ɗayan su, tana ranar kiyama. Sannan ba wanda ya sanya shiga za a kiyama, ko a sama ko a ƙasa, ma'ana a cikin mala'iku ko a cikin mutane ko a cikin kowa, ba wannan san lokacin da za a yi mai a lokacin kiyama. Allah madauki sarki shi kaɗai san lokacin mai lokacin kiyama. Sa'annan mutane da muke raye a duniya, kowannen adam daga lokacin da ya mutu, Allah ya mana gafara, lokacin da ya mutu kiyama shi me ta tsaya. Mana kiyama a rugule ƙwaya biyu ce. Akwai kiyama da take da alaƙa da kowane mutum a matsayin shi wannan mutum, personal mutum. Ita wannan da ya mutu cikin ta tsaya, daga lokacin da ya mutu cikin kiyama ta tsaya, ita wannan kiyama. Akwai kuma kiyama na gaba ɗaya duka, mana dukkan halittu gaba ɗaya. Ita kuma wannan sai lokacin ta yayi ne, ita muke kanta a baya, da a busa ƙaho kowa ya mutu, sannan a busa kowa ya ƙata shi. Kiyama ta mai kiyama alkubra kenan, kowa da kowa duka lokaci ɗaya. Amma duk wanda ke raye, daga lokacin da ya mutu, daga lokacin shi kan kiyama ta tsaya. Saboda me? Kafin ma ya mutu, Allah maɗauki sarki ya sanya mala'iku za su nuna su makomansa a lahira tun ba ya mutu, tun yana duniya, in ma dai aljanna ko wuta, Allah ya kiyaye mu. Dan aljanna ne mala'iku za su nuna masa makomansa, ga makomanka ne a cikin aljanna, da ga makomanka ne a cikin wuta inda ka ake mara kyau. Amma wanda ka ake kyau, Allah maɗauki sarki nuna maka da wannan, ga makomanka nan. Haka da wata ma za a nuna masa yana kallo. Dan adam, Allah ya mana sa mana gafa kita mana gashi. Lokacin da aka sai masa ransa, yana kallon makomansa, yana kallon inda zai tafi. Malakun da su sai masa ransa masu waye daban, mai karɓar da ƙarshe da malakul maut. Sannan akwai kuma wasu mala'ikun daban, wanda su kuma wannan mala'iku suna wannan masa makomansa a cikin a lahira. Akwai kuma wasu daban har a yanzu da suke in ma dai suna masa abishi da aljanna rana shi kenan lokacin da ake masa rai, ko kuma dai suna masa abishi da wuta. Ma'ana aiki ne na gaske da mala'iku da yawa suke yin sa. Amma Allah madaukakin sarki mai a Qur'ani ya gaya mana mai a dunkule na kashe da ke ɗaukar rai daga wuya, malakul maut. Idan wanda sun tuwa sun kawo shi ne, sun kawo shi makoshi, shi kuma sai ya karasa mai karɓar rai din. Mana da mutum ya mutu shi a duniya, kiyama shi mai tarayya ya fa mai kowa a cikin mutane sai ƙoƙarin mai kyautar da aikinsa. Saboda mai da ka mutu shi kenan, da mutum ya mutu shi kenan, ba abin da ya saura, ya gama kuma masa ko aljanna ko wuta, ba za kuma a dawo baya ba.
Kuma ba za a gyara komai ba, ba za a rage komai ba. Aiki kuma ba tuba, kuma tuba ta ƙare. Dama tuba kan daga mutum ya kalli me, daga lokacin da zai ta zama makoshi ba gaban tuba. Haka da lokacin da rana ta fito ta mai ta yamma. Inda ta yamma kiyama za a yi gaba ɗaya. In kuma da ya zama makoshi mutum da zai mutu shi wannan mutumin. Sa wannan halaye ƙwaya biyu, Allah maɗaukakin sarki baya kaman tuba. Therefore, kawai iya inda ka kalla nan zaka tafi. Yasa mai wajibi ne akan mutane ko in ce akan mu gaba ɗaya mu shirya wa mai wa kiyaman mu. Mu dukkan mu mun sani ba wanda san lokacin da zai mutu. Ba wanda ake gaya wa za ka mutu nan da minti kaza ko nan da shekara kaza, ba wanda ya san wannan. Kawai kana cikin hayaniyar rayuwar duniya, sai ka zama wane, sai ka fi wane, sai ka samu kaza, sai ka zama kaza, sai waye kaza kaza kaza, ka samu kaza maka wasu awowi kaɗan ba. Sai da ka ji kawai mai, sai da ka ji mala'iku sun bayyana, da nan kuma sai ina, sai lahira. Ma'anar wannan shine me, ya zama kowane lokaci muna shirin lahiran mu. Kowane lokaci. Mana idan har za ka yi shirin kana bacin da ka fito gobe ka je ka aiki misali, za ka yi preparing me kake da buƙata gobe kafin ka fita ka tafi neman kuɗinka. So ba abun da ya kamata ka masa preparing kamar mutuwanka a kowane lokaci. Tun kafin goben. Dan ita ne garanti akan kaiwanka gobe. Ma'ana garanti kan cewa za ka yi mutuwa kafin gobe. Amma ba ka da garanti cewa za ka yi gobe. Dukkan mun san wannan. Ma'ana ka yi shirin me? Shirin gamuwar Allah maɗaukakin sarki lafiya. Wannan kuma zai faru ne me idan mutum ya kiyaye wa Allah tauhidinsa. Kaɗaita wa Allah maɗaukakin sarki ibada. Kaɗaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyi. Sannan ya tsaya ya kiyaye haƙoƙin mutane a kansa, ba haƙoƙin mutane ba. Ya kuma me sauke haƙoƙin Allah a kansa, sannan ya yawaita neman gafarar Allah maɗaukakin sarki da istighfari. A kula da wannan mutum zai shirin me zai shirin lahiransa. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kyauta mana ƙarshe, ya mana gafaran duka laifuka da zunubai, kyauta mana a cikin duniya da lahira, sanya mu cikin bayin salihai, ya mana gafara da iyayenmu da yan uwanmu da musulmai gaba ɗayansu. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayin salihai. Abin da muka nazari, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mana cikin ladansa. Abin da muka kusa ko tuma shi, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana gafara. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu da garinmu da unguwanninmu da gidajenmu. Ya kare mu daga dukkan sharri da abun ƙi. Ya kare mu daga mugun jifa da mugun ko mugun gani a kanmu ko iyalai ko zuriya ko yan uwa ko abokan arziki. Roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kaɗe mana dukkan fitina da sharri. Ya ba mu dukkan alkhairi a duniya lahira. Ya karɓi mu yana mai da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.